To masu sauraro, mu bacci ta da muku da cigaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne episode 8. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Momi da mijinta suna magana akan shin yaushe za a kawo mashin ɗin, har yake ce mata ma ya cinye kuɗin mashin ɗin, ta san yadda za ta yi. Take ba shi haƙuri akan ba za ta sake tuntuɓar shi akan maganan ba. To yanzu za mu ci gaba. Yana faɗar haka ya tashi zai fita. Da sauri ta sha gaban shi haɗi da faɗawa jikin shi. Saka tare da sanya wani marayan kuka. Jikin shi ya jawo ta yana buga bayanta. Ya san Yasira na son shi so na gaskiya, amma har ga Allah yanzu shi baya jin santa. Kawai yana zaune da ita ne zuwa wani ɗan lokaci sai ya ce, "In har kina so na ci gaba da zama gidan nan, to kar na sake ganin ki kin zauna da sunan tunani. Kuma babur babu jimawa zan samu, kin ji ko?" Kai ta ɗaga masa, kana ta ce a kawo masa abinci. Bayan sun ci abincin ne ya yi wanka, sannan suka lula duniyar masoya. Kuma tun daga wannan lokacin Momi ta fara ƙoƙarin cire tunanin Hansawa a ranta. Ana cikin haka amaryar Kabir ta samu ciki mai haɗi da laulayi sosai. Inna sai da ta yi kwana kusan 4 sannan ta dawo hayyacinta. Sosai Hauwa ta ji daɗin ganin innanta ta dawo daidai, don haka cikin hanzari Hauwa ta ƙarasa wajen innan. Da sauri inna ta ce, "A'a, kar ki taɓa ni Hauwa, wallahi na yi da na sanin haihuwarki, kuma na yi da na sanin ƙin maganar bin iyayena tun farko. Da na bi maganar su da haka bata faru ba Hauwa. Ban ɗauka lokacin naki, ban ɗauka halin naki haka kika yi kauri ba sai yanzu. A ce ki rasa wanda zaki tarayya da shi sai mijina Hauwa. Ki je gashi can gashi can, wallahi ko shi kaɗai ne namiji a duniya na bar shi, amma ki sani ko ke zaki iya tafiya a ɗaura muku aure, tunda sanadin shi ne kika kashe aurenki. Kuma bari ki ji, daga yau kar ki kuma zuwa wajena, ko a hanya kar ki taɓa nuna kin san ni, ke ko mai suna na kika ji idan kika tuna ni ban yafe miki ba. Kuma ki je ga ki ga duniya na, wanda bai zo ba ma jiran shi take yi bare wanda ya zo." Inna na gama faɗar haka ta tashi jiki ba ƙwari ta kama hanyar fita. Zuciyar Hauwa kamar za ta fito waje. Hannu Hauwa ta ɗora a ka sannan ta fama kuka. "Allah ka ɗau raina, Allah ka ɗau raina ko na samu sauƙin halin da nake ciki." Abinda Hauwa take faɗa kenan. Jiki ba ƙwari haka amma haka inna ta bi kan titi. Napep ta samu ta shiga, bata tsaya ko ina ba sai gidan Alhaji Abu. Ko sallama babu haka ta shiga jiki ba ƙwari kamar ta faɗi. Amma haka ta riƙa bibiyar gini har ta isa cikin gida. Zaune suke tsakar gida shi da amaryarsa, sai narke masa take yi a jiki. Shi ko yana biye mata, ga yaran shi nan sai kallon shi suke sun mai da su kamar wani TV. Suna cikin haka inna ta shigo. Inna Rabi ce ta yi saurin faɗin, "Maryama, lafiya kika zo kuwa ko an sallame ku ne?" Bata ce da kowa komai ba ta shiga ɗakin ta ta fito da kayan da take buƙata. Kana ta fito daga ɗakin inda ta bar su nan ta zo ta same su sun yi charko charko suna jiran su ji me za ta ce musu. Duban Inna Ladi da Inna Rabi dai ta ce, "Dan Allah ku yafe ni in akwai wanda na ɓatawa tun zamana da ku, dan Allah ku yafe ni." Baki suka buɗe suna kallon ta kana suka ce, "Lafiyar ki kuwa? Ina za ki je da kaya haka ke da baki da lafiya?" Bata tsaya ba su amsa ba ta kai duban ta wajen Alhaji Abu inda yake ta ce masa, "Kai kuma Abu na barka da Allah, Allah shi kaɗai ne zai iya saka min abin da kai min, amma ko yanzu hanya a buɗe take, ga ka ga ta nan, tunda har kana son ta ga ta can na bar maka, har lahira ma ka aure ta, amma wallahi ka ji kunya, kunyatacce kawai, ka rasa wacce zaka zauna da ita sai warin ƴarka kuma ƴata, wallahi ko a mafarki ban taɓa tunanin haka a wajenka ba, amma ka je Allah zai saka min wallahi." Jiri ne ya fara ɗaukar ta, don haka ta riƙa bin bangon gidan ta fara tafiya a hankali har ta isa waje. Mai Napep ɗin da ta shiga ne ya kama mata ta saka kayanta a ciki, kana ta shiga ya ja suka tafi. Bata tsaya ko ina ba sai gidan iyayenta. Yara ta sa suka share mata ɗaki ta sa kayanta kana ta shiga. Hauwa ko da ta ɗago da kanta bata ga inna ba, kuma bata ga ko inda inna ta fita ba. Don haka cikin azama ta tashi ta ga Napep ta tafi gida ita ma, don haka tabbas ta san inna gida ta tafi. A tsorace ta shiga gidan, a tsoro ta ci karo da Alhaji Abu. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai kana ta ce masa, "Ina uwata?" Bai ce da ita komai bai fara kame kame. Haka da ta ga yayi ya sa zuciyarta ta bata cewa tana ɗakinta. Kai tsaye ɗakin inna ta shiga. Sai Inna Ladi ne suka biyo ta suna faɗin, "Lafiya kika shigo mana gida agola mai zama da mijin uwarta? Amma wallahi kin yi asara. A ce ki rasa wanda zaki zai zama kwartanki sai mijin babarki, tabɗi. Don haka tun wuri ki sani ki kama hanya ki tafi inda dare ya miki, don wallahi ba za ki sake ko minti ɗaya a gidan nan ba, saboda tunda har za ki iya zama da mijin babarki to ba shakka da yaran ma za ki iya zama." Hauwa bata ce da su komai ba, ta shiga ɗakin ta, zuciyarta sai suya take, ta ɗauko kayanta ta fito. Sai Inna Ladi sai ihu suke mata da yaransu suna mata waƙa mai zama da mijin uwarta. Har ta shiga Napep sannan suka ƙyale ta. Kai tsaye gidan ubanta ta sa aka kai ta.
Kai tsaye Momi ɗakin Hansa'u ta nufa. Ko da ta je, Hansa'u ta yi wanka ta shirya, sai ƙyalli take tana wasar baki kamar ita ce amarya. Momi ta jima bakin ƙofar ɗakin tana kallon ta, sannan Momi ta yi gyaran murya. Da sauri Hansa'u ta jiyo suka haɗa ido da Momi. Gaban Hansa'u ne masifar faɗuwa saboda ganin yadda idon Momi suka sauya zuwa kalar ja. Cikin azama ta faɗa jikin Momin ta ce, "Momi, lafiya? Wa ya sa ki kuka?" Ta faɗi hakan ita ma tana ƙoƙarin fitar da ƙwalla. Rungume ta Momi ta yi tana jin son yarinya har cikin zuciyarta. Na ma a ce ita ce mahaifiyarta. Momi bata ankara ba sai ta ga Hansa'u ta ɗago kanta da ƙarfi sanadin ɗumin hawayen da suka zuba a bayanta. Ido ta kafe Momi, kana ta buɗe baki tana faɗin, "Momi, wa ya sa ki kuka? Ki gaya min ko waye, ni ma na je na rama miki." Ta kai ƙarshen zancen nata da sa hannu tana goge hawayen da ke zuba a idon Momi. Da sauri Momi ta shafa hawayen, kana ta ce, "Baby Hansa'u, an fasa auren ɗan uwanki." Nan dai Momi ta gaya mata halin da ake ciki. Sosai Hansa'u ta shiga halin tashin hankali da faruwar wannan lamarin. Maganar da Momi ta yi mata ne ya sa ta dakatar da kukan da take yi. Momi ta ce, "Hansa'u, ko za ki taimaka mana ni da abban ku a ɗaura auren nan ke da Abdulrazak, ko da auren wata ɗaya ne, dan ya so kawai ɗaura za a yi, saboda ina son a fitar da abban su kunya abokai da kuma 'yan uwa. Don Allah Hansa'u, ki rufa mana asiri, kar sunan mijina ya lalace. Ya ce a ce ya kasa ba ɗansa tarbiyya, kuma idan hakan ta faru ba ƙaramar barazana ba ce a wajensa, musamman shi da ya faɗa harkar siyasa a yanzu." Mummy ta faɗa hakan tare da haɗe hannayenta waje ɗaya. Da sauri Hansa'u ta zo gare ta, ta janye hannayen nata, kana ta ce, "Mummy, ni fa ƴarki ce, kuma ina tunanin kin isa da ni. Wallahi Mummy, a halin yanzu ko almajirin gidan nan kika ce da aura, zan aure shi saboda farin cikin ki, bare kuma ɗanki. Wallahi zan yi Mummy, zan miki duk abin da kike so. Kin yi min abin da ko mahaifiyata bata min ba." Ta kai ƙarshen zancen tare da fashewa da kuka saboda ita kaɗai ta san halin da take ciki. Godiya Momi ta yi mata sosai haɗi da rarrashinta, sannan ta tashi ta je ta gaya wa Daɗi cewa za a ɗaura wannan auren da Hansa'u. Sosai Daɗi ya ji daɗin haka, don haka ya je ya gaya mahaifiyar shi halin da ake ciki. Ƙarshe dai ya ce a zuwa ɗaura aure da Hansa'u. Sai kaka ta ce, "Ni dama tun farko na so a bashi, na ga yarinyar tana da hankali wallahi." Fatan alkhairi ta masa, sannan aka zo aka ɗaura aure. Dubban mutane sun zo wajen ɗaurin auren, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, har sarkin garin sai da ya zo ɗaurin aure. Inda Daɗi ya zama wakilin amarya Hansa'u, shi ko abokin Daɗi ya zama wakilin ango. An ɗaura aure akan sadaki 100,000. Lokacin da aka ɗaura auren shi da Hansa'u, gaban shi ne ya bala'in bugawa saboda ya ji wai da Hansa'u aka ɗaura. A dama ita amaryan Hansa'u ne sunanta, shi wallahi ko sunanta ma bai sani ba bare ya san yadda take. Kawai dai ya ji ya tsane ta ne a zuciyar shi. Tunda amaryar Kabir ta samu ciki, Momi ta kasa ganewa mijinta. Kullum yana gidan amarya, da ta yi magana sai ya ce Momi ta fiya kishi. Shi wallahi ba zan iya barin 'yar mutane cikin halin nan da take ciki ba, kuma ga laulayi. Kuma ko ba komai yana da kyau ya kula da abin da za a haifar masa, saboda kiwo ne Allah ya bashi, kuma kowane mutum za a tambaye shi akan abin da aka bashi raino. Tun daga lokacin Kabir ya tare gidan amarya, ko da ya zo gidan Momi ba ni jima yake yi ba, yake komawa can gidan amarya, kuma har yanzu babu babur babu labarin shi. Haka aka kammala ɗaurin aure, kowa ya watse cike da farin ciki, musamman Daɗi, sai da aka shi da aka fitar da shi kunya. Allah ya fitar da shi wannan kunya ta abokai da ƴan uwa, don ko yayan Daɗin sosai yayi mamaki ina aka samu ma Abdulrazak mata, wani mara hankalin ne zai ba ɗan daba ƴarsa? Ba shi da amsar wannan tambayar ko ɗaya, don haka ya zuba na mujiya. Gida ya dawo shi da abokansa, duk sai ya nemi ɓacin ran da yake ciki ma ya rasa, sai farin ciki yake yi shi da abokansa. Haka suka rinka tsokanar shi da angon Hansa'u. Abokin shi ɗaya ne ya mai da hankali wajen sa ya ce, "Yusuf, wai dama yarinyar nan sunanta Hansa'u ne?" Harara Yusuf ya galla masa, kana ya ce, "Kai baka san sunanta ba, to ni ta ya za a in san sunanta? Naga ku ne kuka buga IV, shi yasa na tambaye ka, amma ni na san kamar Fatima ne sunanta." Har Yusuf ya buɗe baki zai magana sai ga Mummy ta shigo ɗakin, sai zuba ƙamshi take yi. Kallo ɗaya za ka yi mata kasan tana cikin farin ciki. Gaishe ta suka fara yi cike da kulawa, ita ma ta karɓa musu kamar yadda suka gaishe ta. Zama ta yi akan ɗayan kujerar, kana ta dube shi, shi da abokanan nasa kuma ‘ya'ya ga ‘yan uwanta. Ta ce, "Na ga sai murna kuke yi, ba ku zo kun tambaya ya aka yi wannan juyin mulkin ba." Nan ta gaya musu halin da ake ciki, sosai suka ji zafi abin da aka yi wa Abdul. Don haka zaman da suka yi da shi, su ba su ga ko sigari ya sha ba har yanzu, amma mutane da dama suna faɗin yana shan kayan maye. Bai ce da Momi komai ba har sai da ta fice, sannan ya ɗago kai ran shi a ɓace. "Ni wallahi da ma sun sani an fasa auren nan.
Har sai an yi min haka, an haɗa ni da wata 'yar mitsitsiyar yarinya da ko rainonta ba a gama yi ba, sannan a haɗa ni aiki da ita. Wallahi ko kallon su ba zan yi ba. Daga ita har gwara ma tun wuri da sun sani ma ba su yi auren ba. Haƙuri abokansa suka rinƙa bashi, amma ya ɗau zafi. Daga ƙarshe makullin mota ya ɗauka ya fice gidan, bai tsaya a ko'ina ba sai wani gidan karuwai da aka buɗe. Ran shi a ɓace, kowa ya buɗe baki ya ce yana shan kayan maye ko yana kula mata. Har yanzu iya rantsuwa da Allah bai taɓa shan komai ba na maye, kuma bai taɓa amfani da kowace irin mace ba, amma yau tabbas zai fara. Gwara yayi sai a ce yayi, amma bai yin ba ma ana cewa yayi. Ana gama ɗaurin aure Daddy ya kira masu sayar da kayan ɗaki, aka zo aka yi jere. Sosai Daddy ya gyara mata ɗaki, ita kuma Momi na can ta sa amarya gaba saboda wani zazzaɓi da ya taso mata lokacin da aka ɗaura wannan auren. Don har ga Allah bata taɓa jin son Yaya Abdul a ranta ba, amma ya za ta yi tun da gashi ta zama matar shi? Haka aka kammala biki lafiya, kowa ya koma gidan shi. Kwalbar giya ce gabansa an zuba masa cikin kwaf, sai kallon kwaf ɗin yake yana tunanin wani abu a ran shi. Yana cikin haka sai ga wata matashiyar budurwa sanye da wasu ƙananan kaya waɗanda suka bayyanar da siffar jikinta. Hannunta ta ɗora saman lallausar sumar kanshi. A hankali ya juya don ya ga ko wace ce. Da ƙyar Hauwa ta iya shiga gidan saboda wurin warin da yake yi. Ko yanzu fita ta yi ta samo almajirai ta biya su suka gyara ɗakin babanta, kana aka sauya mishi tufafi, sannan ta samu ta zauna. Duban shi ta yi ta ce, "Baba, ina Ahmad yake? Ko ya sake dawowa kuwa?" Baki ya buɗe ya ce, "A'a, tun da kuka zo ya tafi har yanzu bai dawo ba. Dan Allah ku yafe ni, na cuce ku yaran nan, dan Allah ku yafe ni. Amma ina so dan Allah ki riƙe zumuncin ku ke da Ahmad. Na san tawa ta riga ta zo ƙarshe, ko da yaushe zan iya barin wannan duniya." Hannu ta ɗaga masa kana ta ce, "Baba, ba shi na zo tambayar ka ba. Na zo ne in tambaye ka a ina zan samu Ahmad, shi kaɗai nake so ka bani amsa." "Ki je gidan Hajiya ta, za ta kai ki gidan su Ahmad." Da kyau ta karɓa masa, kana ta tashi da niyyar fita, kuma sai ta fasa, sai ta tafi, sai kuma ta sake dawowa. Ban ɗaki ta shiga ta ɗauro alwala ta ta gabatar da sallah. Bayan ta gama ne ta fara tunanin ta ina za ta fara warware matsalolinta. Hawaye ne suka fara zubar mata masu zafi, zuciyarta sai ƙuna suke yi. Yanzu burinta bai wuce ta ga ina inda take ba, sannan kuma ina halin da ta ko idan ina wani hali take ciki, sannan kuma idan da hali ta koma gidan mijinta ta ci gaba da rainon yaranta. Tana cikin haka bacci mai daɗi ya ɗauke ta. Rabon da ta yi bacci irin wannan ta manta tunda ta kai Inna asibiti. Yau kusan kwana 5 Kabir bai zo gidan Momi ba, kuma yau ƙawarta ta aiko da ta bata kuɗin nan saboda ta san ba kuɗinta ba ne ba, kuɗin adashi ne, kuma gashi tun jiya rabonta ta sa wani abu a cikinta. Don haka ta shirya ta je gidan yayarta. Kayan da ta fara sanyawa Hansa'u na ɗaki ta ɗauka ta kai kasuwa, aka bata kuɗi ta biya ƙawarta kuɗin, sannan ta zo ta sayi kayan abinci ta koma gida. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta ga gidan buɗe. Da sauri ta ƙarasa gidan don ta ga waye. Kabir ta iske zaune tsakar gida sai latsa waya yake. Yana ganin ta ya haɗa rai, jikinta ne ya ɗau rawa, kana ta masa sallama bai amsa ba ya ce, Daga ina kika fito? Da izinin wa kika fita? Kenan yanzu fita kike yi ba tare da na baki izini ba?" Kai ta fara girgiza masa kana ta ce, "A'a wallahi, Hajiya ce ta aiko na bata kuɗinta, shine na je na sayar da wani abu na biya ta kuɗin, kuma sannan na sayo kayan abinci dan kayan abinci na sun ƙare." Harara ya antaya mata kana ya ce, "Ina kuɗin suke?" "Ai ban shigo da su ba, sai da na biya na kai mata hankali na ya kwanta." Tsaki yayi kana ya ce, "Daman amarya ce na kai asibiti aka bata hoto, aka ce ta je ta yi, shine na zo ki ranta min kuɗi, idan na samu zan biya ki." Da mamaki ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Wallahi ban da su, sauran kuɗin ni ma na siyo kayan abinci, sai wanda zan riƙe na yi cefane ne." Harara ya wurga mata sannan ya ce, "To kawo su, na je na samo cikon." Haka Momi tana ji tana gani ya barta ya karɓa wannan kuɗin ya fita. Wai ana ta ciki waye, ana ta ɗan baba waye ke ta ciki. Kuma ita har ga Allah Momi har yanzu bata taɓa jin son ɗigon Kabir ya ragu daga cikin zuciyarta ba. Haka ya bar Momi ba ko ƙwandala, ya je ya kashe wa matarsa ya saya mata kayan ƙarin jini, dan ya ce ita ce take buƙatar abubuwan ƙarin jini ba Momi ba. Da ƙarfin shi ya shiga gida, sai jin daɗi yake ya kawo wa matarsa abin motsa baki. Tun a ƙofar gida ya fara kira, "Sumi na zo, gani na dawo." Kwance take kan kujerar falo, amma ta yi masa banza har ya gaji ya shigo ɗakin da kanshi. Leda da ke hannunsa ya aje, kana ya ƙarasa gare ta yana faɗin, "Lafiya dai ko?
Ba dai wani abu ne yake miki ciwo ba ko? Sai da ta ɗan yatsa na fuska sannan ta ce, "Lafiya nake. Ina abin da na ce ka siyo min? Don wallahi in dai har baka siyo min abubuwan gina jiki ba, wallahi gidan ubana zan je. Na gaji, kullum kai ne babu, kamar a gare ka aka halicci babu." Jiki na rawa ya bata ledar da ya zo da ita, kana ya bata haƙuri haɗi da faɗin, "Ki haƙuri Sumina, na san nan gaba komai zai daidaita." Harara ta galla masa ta ce, "Ni ka tashi ka bar wajen nan, bana son warin turaren ka, amai zai sani." A sanye ya tashi ya shiga bedroom, ita kuwa ta buɗe leda tana cin abin da ya sayo mata. Haka Kabir da Sumi suka ci gaba da rainon ciki har ya kai watan haihuwa, kuma har yau gidanta yake kwana. Amma saboda bala'inta ko baccin kirki baya yi. In har yana so ya yi bacci, to idan sai dai in ya fita gidan Momi zai je ya su sha soyayyarsa sannan ya ci ya ƙoshi. Saboda ita Momi bata damu da Kabir sai ya kawo ba, a'a, yanzu haka sana'a take tana rufa ma kanta asiri. Wani lokacin wajen ta ne ma Kabir ke samun na kaiwa har ya kaiwa Sumi. Yau ma kamar haka Kabir ne ya zo wajen Momi saboda kuɗi yake so ya sayi ragon suna tun kafin a haihu. Shi yasa yanzu ko da yaushe yana gidan Momi yana kashe ta da soyayya. Ita kwa sarkin son soyayya sai wani daɗi take ji tana farin ciki. Suna kan gado sun lula a duniyar ma'aurata, wayar Kabir ne ta fara yin ƙara. Bai kula ba har sai da aka yi masa kira bakwai sannan ya ɗauka. Yana ɗauka ya ga sunan yayar shi. Da sauri ya ɗauka, tun bai magana ba ta ce, "Ka zo ga mu nan asibiti, Sumi ta haihu, an sami ƴa mace." "Yaya, me kika ce? An haihu?" Asibitin da suke tambaya, kana ya wanka ya sa jallabiyar shi ya fice. Har ya fita ya dawo ya ce wa Momi, har ya fita sai ya ce wa Momi ta bashi wani abu ya tafi da shi asibitin, ya san dole idan ya je sai an mishi zancen kuɗi, kuma wallahi bai da su. Abinka da su hana ganin laifi. Sai ta tashi ta ji ya bata tausayi, ta shiga ɗaki ta ɗauko masa 5,000 ta bashi, ko godiya bai yi mata ba ya fice. Tun da Kabir ya ɗaura idon shi akan ƴar shi, ya ji duk duniya ba abin da yake so sama da ita. Tun da Ahmad ya dawo bai sake fita ko ina ba sai dare. Ko da ya shiga gidan Ikram ya fara cin karo da ita. Tsakar gida tana ba yaron ta nono. Gaishe da shi ta yi, ya karɓa, sannan ya tambaye ta ina mamarsu. Mama na jin ya ambace ta, ta fito daga ɗaki jiki ba ƙwari. Ta ce, "Ahmad, ka dawo? Ina ka je? Tun ɗazu yau ko abincin rana baka ci ba." "Mama, bana jin yunwa." "To Ahmad, dan Allah ku yi haƙuri da yadda ƙaddara ta zo muku. Wallahi haka ta faru ne ba da son raina ba. Kuka ne ya kubce mata, don haka Ahmad ya zo ya ce ta daina kuka. Kowa baya wuce ƙaddararsa." Haka dai suka fahimci juna har ta shirya da yaranta. Ko da mijinta ya dawo ta gaya mishi ya yi haƙuri ya daina zuwa gidanta har sai ta gama wankan jego sannan ya dawo. Ya ce wallahi shi ba zai yarda da haka ba, don haka shi yana buƙatar haƙƙinsa. Ikram da ke jin duk abin da ke wakana ta ce ita ko za ta koya masa hankali kafin ta gama wanka, tunda shi ma ba gidan ubansa ba ne ba. Matashiyar budurwa ce ya gani tana masa murmushi irin nasu na 'yan duniya. Kallo ya ƙare mata tsaf, lokaci ɗaya kuma sai ran shi ya ɓaci. A wannan rainin, ai wannan rainin wayo ne, mace ta zo tana lalubar suman kanka. A zuciya ya buɗe baki yana mata wani kallo wulaƙantacce ce, "Ke, lafiya kuwa?" Murmushi ta ƙara yi masa haɗi da kashe masa ido ɗaya. Jikin shi ta ɗan kwanto kaɗan har suna jin saukar numfashin juna. Lokaci ɗaya ran shi ya ƙara ɓaci, bai san lokacin da ya tunkuɗe ta ba tare da wanke ta da wani gigitaccen mari wanda saboda bala'in marin bata san lokacin da ta kai ƙasa ba. Nuni ta fara yi da ɗan yatsa yana cika yana batsewa. Kasa magana yayi, kawai ya ɗauke kai ya nufi motarsa ya kama hanya ya fita. Tana ganin zai fita, ita ko ta yi sauri ta tashi cikin azama ta shiga wani ɗaki. Bata ɓata lokaci ba sai ga ta ta fito da wasu samari guda huɗu. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane cewa imanin su ragange ne. Hanyar da ya bi suka bi cikin azama. Babu inda abokanan shi ba su neme shi ba, amma baya nan, kuma sun kira wayar shi a kashe. Don haka sun yanke shawarar kowa ya yi tafiyar shi. Duk lokacin da ya gama ya ga dama ya dawo ya shiga wajen amaryar shi shi kaɗai. Tunda aka shigo da Hansa'u ɗakin take kuka har bacci ya awon gaba da ita, babu Abdulrazak, babu labarin shi. Ta jima tana bacci sannan ta tashi ta gyara jikinta sannan ta je wajen Hajiyar Abbanta. Ko da ta je zaune ta same ta, ta tasa maganin mata a gaba tana sha. Kallon ta Hauwa ta yi sama da ƙasa, kana ta ce, "Hajiya, wai me zaki da waɗannan kayan matan ne? Naga kullum na zo sai na ga kina shan su." Wani kallo ta yi mata na baki da hankali, sai da Hajiya ta ɗan sha sannan ta ce, "Mijina nake sha ma kayan mata mana, tunda ke kin je kin fi son ki zauna baki da aure." Tsaki Hauwa ta yi kana da faɗin, "An yi asara wallahi, mutum da tsufansa amma sai jaraba." Ta faɗi ƙasa ƙasa ta yadda Hajiyan ba za ta ji me ta ce ba. Hajiya ta ce, "Me kika ce?" "A'a, ban ce komai ba. Mamaki nake, yaushe kika samu Mijin da zaki ce wani wai mijinki kike shama. Ke yarinyar nan, ban san sakarci ba. Jiya aka ɗaura min aure, kuma idan kin yi musu ki je ki tambayi liman ɗin unguwar nan, jiya bayan sallar Juma'a aka ɗaura min aure. Tsaki Hauwa ta yi ta ce, "Hajiya, me yasa baki gajiya da aure dan Allah? Ke ga ke kullum aure, kullum aure. Ke ubanki shegiya, tunda ke ba za ki yi ba, wallahi ba za ki hana min ni na yi ba. Gara na mutu da aure, ai ya fi min da na mutu ba aure." Tsaki Hauwa ta ja ta ce, "Naji, wai ina ne gidan su Ahmad?" Kwatancen gidan Hajiya ta yi mata, sannan ta fito tare da faɗin, "A sha amarci lafiya." Kai tsaye Hauwa gidan su Ahmad ta nufa. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, ma haɗu a episode 9. Taku Muhibbat, na gode.